Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'a ta Najeriya ta bayyana cewa za ta gudanar da bincike na haƙiƙa akan batutuwan da suka shafi takaddun hukuncin zaɓen gwamnan Kano da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi. An dai rawaito jaridar Daily Trust na ambato cewa jami'an majalisar shari'ar na bayyana haka ne a lokacin da suka ziyarci ofishinta da ke Abuja. Suka ce an samu rudani kan takaddun hukuncin shari'ar da kotun ɗaukaka ƙarar ta yi ran 17 ga watan Nuwamba, a shari'ar da ake yi tsakanin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun ta sanar dai ta soke zaɓen Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tare da tabbatar da Nasir Gawuna na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan da aka gudanar ran 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin, sai wani ɓangare na takardun ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf na NNPP ne ya yi nasara a hukuncin, wanda mafi yawan ɓangarensa ke nuna cewa Nasir Gawuna ne ya yi nasara. Lamarin dai ya janyo cece kuce mai tarin yawa a ciki da wajen jihar Kano tare da jefa shakku a zukatan jama'a. To sai dai cikin wata sanarwa da magatakardar kotun ɗaukaka ƙarar Umar Muhammad Bangari ya fitar, ya ce ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar bayan hukuncin da ta yanke. To amma dai ya jaddada sai hancin hukuncin. Majalisar Shari'ar dai ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafen da suka shafi shari'ar, a inda ta alƙawarta duba lamarin kamar yadda dokokin ƙasa suka tanada. Suna mai cewa za su yi abin da ya kamata wajen kawo ƙarshen wannan ƙorafi.